Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Sabon lamari ne wanda ya taso yanzu haka ake Allah wadai akan kudirin waɗanda suke 'yan kasuwan man fetur na ƙasa Najeriya, wanda suka dage akan cewa bai kamata a ce man fetur ya tsaya akan cewa 600 da naira 17 ba ne farashin da za a riƙa sayan sa, wanda yanzu haka hakan ya jawo sabon ƙalubale. Sai dai fa duk abin da kaga ya faru yana da hujja da dalili, wanda ake ganin baƙin halin 'yan kasuwa irin waɗanda suke sai da man fetur ɗin, wanda waɗansu daga na wani ɓangaren kuma suke goyon bayan su, kuma aka ji hujjojinsu da dalilansu, zai iya kasancewa kowa ya ba su maki a dangane da maganarsu. Sai dai fa duk lokacin da mai ƙarfi yake ƙoƙarin danna mara ƙarfi, hakikanin gaskiya idan Allah ya bawa mara ƙarfin sa'a yakan iya juyewa da mai ƙarfin, sai dai kuma idan kuma Allah bai ba mara ƙarfin sa'a ba, mai ƙarfin yakan iya juyewa da mara ƙarfin. Akan haka ake rayuwa a cikin ƙasa ta Najeriya. Shi yasa har kullum idan an taso da magana akan mai ƙarfi zai danne na ƙasa da shi, waɗansu mutanen ba sa goyon baya. Sai dai kuma shi ma mai ƙarfin wani lokacin shine mai gaskiya, faɗan yake harƙewa ya kama da shi. Lalle babu shakka a wannan lokaci dai ana iya ganin gaskiyar mai ƙarfin, ana kuma iya ganin ita ma gaskiyar na ƙasa da shi ɗin. To wane ne mai ƙarfi, wane ne na ƙasa? Lalle babu shakka 'yan kasuwan man fetur waɗanda suke manya-manya masu faɗa a ji akan farashin man fetur su ne mutane masu ƙarfi. Marasa ƙarfi kuwa su ne talakawan da suke sayan man lita ɗaya na naira 617, wanda su ne nan ake kira da mara ƙarfi, kuma su ne za a ci gaba da kira da mara ƙarfi har Allah idan zai yi nufin sa su zama masu ƙarfin. Lalle babu shakka yanzu akwai ƙalubale akan 'yan kasuwar da suke ƙoƙarin cewa farashin man fetur ya yi ƙasa, sai dai kuma idan mun leƙa mun hango za mu iya gano kamar su ma suna da ƙanshin gaskiya a cikin furucin su. To kafin da mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin menene gaskiya al'amari akan wannan lamari da suke so man fetur ɗin ya ƙara kuɗi. Shin dan karan kansu ne ko kuma don wani dalili? Ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa. A haƙiƙa 'yan kasuwa yanzu haka sun dage kuma sun turje akan cewa man fetur fa yayi arha, yayi arha sosai ƙwarai da gaske akan yadda ake sayarwa da talakawa kan farashin 600 da naira 17. Menene dalilin da 'yan kasuwa ya sa suka dage kuma suka cije kuma suka turje akan cewa sai an ƙara wa man fetur ɗin kuɗi ya bar wannan farashi nasa da yake kai? Duk wanda ka ji ya turje akan abu, to haƙiƙa watakila yana cutuwa, watakila kuma yana so ne ya yi don wani ƙuduri da yake a cikin ransa yake son ya cika. Waɗansu mutanen ta wani ɓangaren sukan ganin laifin 'yan kasuwa, wasu mutanen kuma ta wani ɓangaren sukan ganin laifin gwamnati, waɗansu kuma suke ganin cewa 'yan kasuwar ba su da laifi, laifin duk na gwamnati ne. Hakikanin gaskiya a wannan lokaci mun tabbatar ko mun yi bincike mun gano cewa su ma 'yan kasuwa suna cutuwa akan sai da man fetur ɗin haka, duba da yanayin yanda aka ce ba za a ƙara da wa talakawa kuɗi ba, amma su kuma an ƙara masa kuɗin man fetur ɗin, wanda idan an tattala an gano babu wata riba su ma da suke ci su masu sai da man fetur ɗin a haka. To ya za a sana'a babu riba? Akan haka suke ganin cewa ai farashin man fetur ɗin yayi ƙasa. Akan haka suke ƙoƙari kuma suna roƙo da cewa a ƙara wa man fetur ɗin kuɗi. To in haka ne, ba wai man fetur ɗin ya kamata a ce 'yan kasuwa sun so a ƙara wa kuɗi ba, so za su yi a ce an yi masa sauƙi akan yadda suke siya, domin ko kuma ma ya yi sauƙi ya fi haka sauƙi, tunda ba dan haka ba haka ake sai da shi ba, ko ya dawo ma farashin da su ma a ƙare masa sauƙi yanayin yadda talaka zai samu sauƙi a rayuwarsa, duba da yanayin yadda rayuwar ta zama tsaka zafi waje ma zafi. Kaga kenan babu inda zaka je ka fake idan ka ce kayi gudun nan, to nan ma lalle wani bala'in ne. Sai dai mu fatan mu a nan wajen shine har kullum Allah Ubangiji ka sa mu dace. Amma akan kudirin yan kasuwa, hakikanin gaskiya kudirin su na gaskiya ne, sai dai kuma ƙara man fetur ɗin kuɗi ba abu ne wanda yake mai yiwuwa. Idan kuma ya kasance mai yiwuwa, to lallai fa babu shakka talaka zai tsinci kansa a wata rayuwa wacce ba a yi tunani ba, duba da yanzu ma yana cikin wani hali na ƙanakayi. Kawai dai ya kamata a ce 'yan kasuwan man fetur ɗin sun zauna sun yi shawara da gwamnati yanayin yadda za a samar da ci gaba a harkar kasuwancin su, kuma za a samar da talakawa ci gaba a harkar shan man da suke. Masu sauraro, menene ra'ayinku?